Kiɗan gangar asali.
Kwankwasiya kaji gida.
Ba ruwanmu da ɗan kucili.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Shawara ta fito fi.
Gama zai karɓi wannan shaidar karramawa a madadin shi Honorable Yusuf Imam Ogan Oye daga hannun Dr. Sani. Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, thank you very much. Dr. Sani zai miƙa shaidar karramawa ga Honorable Yusuf Imam Ogan Oye, wanda wakilinsa zai karɓa a madadinsa, Jamilu Bala Gama. Yusuf Imam Ogan Oye matashin ɗan siyasa ne mai tausayi da tallafawa al'umma. Yana matuƙar ba da gudunmawa ga tsarin Kwankwasiya ta hanyar buɗe sabbin
Gaskiya ne wannan.
Wannan ta sa ƙungiyar Kwankwasiya Promoters Karrama shi a matsayin gwargwani.
Wannan gaskiya ne. Sai yau Ogan Boya.
Ya fara tun kafin a yi dawo dawo. Ya yi gwagwarmaya kala-kala a baya, yanzu shi ne media aide na jagoran Kwankwasiya. Dukkan wato sani game da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to baka ina ya fito, ina zai je, sai ka ji Kwankwasiya. Please put hands together for Honorable Saifullahi Hassan. The next person in our list is Alhaji Lamin. Hajiya Zainab Audu Bako za ta miƙa wannan shaidar karramawa ga Alhaji Lamin Nijar. Alhaji Lamin, ga Alhaji Lamin nan ya garzayo, zai karɓi wannan shaidar karramawa a hannun Hajiya Zainab Audu Bako. Alhaji Lamin nan Nijar ne, matashi ɗan kasuwa wanda kyawawan halaye da ɗabi'unsa suka yi kamanceceniya da na jagoran Kwankwasiya, da tausayi, taimakon talakawa, kishin ƙasa da son cigaban al'umma su ne suka ja hankulansa wajen amincewa da waɗannan kyawawan manufofi. Ya taho daga wata ƙasa, wato Nijar, inda yake nuna soyayyarsa da ƙaunarsa ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Alhaji Lamin Nijar na tsarin Kwankwasiya ba da ribara, wato baranta da kowa, kuma zai iya baranta da dukkan dukiyar saboda Alhaji Lamin Nijar. Thank you very much, Alhaji. The next person in our list is Honorable Nasiru Faranshi. Fitaccen matashi ne, ɗan kasuwa, masoyi ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a koda yaushe cikin hidimta wa tsarin Kwankwasiya yake. Matashi ne jajirtacce wanda ya ba da gudunmawa ba dare ba rana. Wannan tasa ta duba shi, ta zaɓe shi, ta karrama shi a ɗaya daga cikin wanda za ta karrama a wannan rana a matsayin gwarzon Kwankwasiya. Please put hands together for the Faranshi. The next person is our list is a former PDP chairman, Alhaji Shehu Wada Sagagi. Please put hands together for chairman. Put hands together for chairman. Put hands together for chairman. Thank you very much. Honorable Chairman Alhaji Shehu Wada Sagagi. Hajiya Amina HOD za ta miƙa wannan shaidar karramawa. Honorable Commissioner, thank you very much for your effort. Youth leader.
Youth leader,
Youth leader, all as executive in PDP.
Oyo.
Alhaji Shehu Wada Sagagi, Bayan haɗuwa waje guda tsakanin tsarin PDP Kwankwasiya da sauran 'yan jam'iyyar PDP, Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya ke fuskantar baƙar adawa.
Na akan kujera. Muna nan akan
Cikin duniya tare da yaƙin ƙarƙashin ƙasa daga wasu mutane 'yan ƙungiyar jam'iyyar APC waɗanda suke ikirarin cewa su 'yan jam'iyyar PDP, kuma ga dukkan mai hankali da tunani ya san irin baƙaƙen manufofinsu. Alhaji Shehu Wada Sagagi ya fita zakka a cikin jam'iyyar PDP, mutum ne kaifi ɗaya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne da ke ƙoƙarin tunkuɗe dukkan biyayyarsa, soyayyarsa da ƙaunarsa ga Sanata Kwankwaso suka ba shi.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. PDP, PDP, Power, Kwankwasiya, Nigeria, Kano. To, abin da ya sa na karɓi mic ɗin nan, ɗazu ina kallon TV sai na ga Patrick Otomo yana magana a kan cewa babu son ƙasa, babu kishin ƙasa. Sai wani abu ya zo min a zuciya, to kenan ba ma promoting Kwankwasiya yadda ya kamata ne, har ma waɗansu suke tunanin babu masu son ƙasa. Ni ina da shawara da wannan ƙungiya Kwankwasiya Promoters da Kwankwasiya Scholars, ku haɗu tun daga aiki na cinjin ma cinjin wanda Kwankwaso yi a yi shi. Kuma alhamdulillah, na ga su shi Yahaya Musa Kwankwaso suna bi jiha-jiha. Social media ɗin nan ta shiga gidan kowa. Dan Allah dan Annabi, ayyukan nan duk da suka yi, kullum mu dinga ɗauka ya zama na akwai aikin Kwankwaso da za a tallata a social media inda duk ƙasar nan za ta yi. Sannan na biyu, ku yi interview da waɗanda Kwankwaso ya sa su a cikin ikon Allah ya zama sula suka zama wasu. Kullum ku dinga tsakura, yau a hira da wani ya ba da tarihinsa da yadda ya fara da kuma yadda haɗuwarsa da Kwankwaso, mulkin Kwankwaso, ga abin da ya zama. Misali ina faɗa, in ka ɗauki duk abin da Sardauna ya, wallahi Kwankwaso ya yi shi. Ai me kake magana? In kai magana za ka ce Kwankwaso ya kafa ABU. Ai muna da Wudil, muna da kuma Northwest. Ba don wannan gwamnatin ma ta saki da tsari ba, ni na san cewa Kwankwaso abin da yake a niyyarsa sai Kano tana da jami'a ta fi biyar. Na uku, idan ka tsaya ka dubi ma'amala, ni ɗin nan lokacin Kwankwaso yana 2011 to 2015, ina ɗaya daga cikin 8 member committee wanda aka yi na wanda za a tallafa wa ƙananan masana'antu, wanda Kano State ta ba da tallafin miliyan 2,000, wanda Bank of Industry su ma suka ba da 2,000. Ɗan matsala aka samu, amma a wannan a dalilin wannan lokacin na san da yawa waɗanda sun miƙe. Ya kamata su ma a yi hira da su, a nuna yadda gwamnatin Kwankwaso ta tallafa musu. So ina magana, ina so mu dinga yin wannan kullum, saboda ita a ce yawan faɗa abu kai ƙarya ma kana faɗa ta ma yau da gobe sai daga ta zama kamar gaskiya, ballantana kuma gaskiya. So ina ganin ku tsaya, let us have an intellectual approach to the way that we are going to propagate the deeds of our distinguished senator, our leader, Rabiu Musa Kwankwaso. Mu yi abin nan da Hausa, a yi da Turanci, kuma ya zauna muna da focus, muna da focus a North Central, muna da focus a North, South, South South, South East da South West. Duk inda za a yi a North West, duk abin da ake faɗa ba sai ka ce wa kowa komai a kan Kwankwaso. Amma ragowar waɗannan wuraren, da Allah da Annabi, ku fito da yadda za a yi a tallata abubuwan nan da suka yi, yadda su ma za su kwaɗayi ƙasa ta samu gaba ɗaya. Salamu.
Ya wutar da mu dama akwai bayani a madadin waɗanda suka karɓi award. Ya riga ya yi bayani a madadin kowa da kowa. Muna godiya da girman shahar. A bayan an gama karramawa akwai jawabin godiya, sai addu'a. Bayan an yi addu'a, a kamar yadda na karɓi umarni da shawara, akwai wato a dinner da za a yi wanda aka tanaji abinci musamman a za a karɓi wasu abubuwa insha Allah. A kai tsaye zan gayyaci Alhaji Al'amin Tiyami, Alhaji Al'amin Tiyami, wanda Alhaji Garba Bashir Kiwo zai wakilta ya karɓa a madadin. Zan gayyaci Hajiya Amina HOD domin ta ba da wannan shaidar karramawa. Shaidar karramawa ga Alhaji Al'amin Tiyamin, wanda Garba Bashir Kilo zai karɓa a madadinsa. Bashir Kilo yana hidimta wa Kwankwasiya da lokaci da aljihu da dukkan damar da Allah ya bashi. Gudunmawarsa ga Kwankwasiya ba za ta lissafu ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hakan ya sanya wannan ƙungiya ta zaɓi ta karrama shi a matsayin gwarzon Kwankwasiya. Please put hands together for Alhaji Alami Kiyama. The next one. Miƙa wannan shaidar karramawa ga Alhaji Ibrahim, Honorable Alhaji Ibrahim Change, zai matso ya karɓi wannan lambar yabo. Zango yana ɗaya daga cikin halattattun kansiloli 'yan amanar Kwankwasiya waɗanda suka riƙe gaskiya da amanar jagora. Mutum ne mai tausayi ga miskinai da masu. Chairman ɗinsu, Honorable Kano State.
National Chairman Kano, National Chairman Kwankwasiya Reporters, Gali Masaf zai karɓi wannan shaida ta karramawa ga ƙungiyar Kwankwasiya Reporters. Ƙungiyar Kwankwasiya Reporters ƙungiya ce da take aiki ba dare ba rana wajen tallata ɗari wannan ƙungiya 'ya'yan da ke taɓa da ke faɗin ƙasar nan. Ƙungiya ce tana da da yaushe sai kawo rahoton halin da Kwankwasiya take ciki. Ƙungiyar a yanzu ta bunƙasa har ta kai ga buɗe gidan talabijin mallakinta, wato Kwankwasiya Reporters TV. Please put hands together for Kwankwasiya Reporters. The next association that I want to tell you is the Kwankwasiya Saudi Arabia under the leadership of Hajiya Maryam Ana Kallama. Kwankwasiya Saudi Arabia. Kwankwasiya Saudi Arabia. Kwankwasiya Reporters, thank you very much. Ita wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Saudi Arabia. Kwankwasiya ta bunƙasa ta zarce ƙasa Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Ta tsallaka zuwa ƙasa mai tsarki. Ƙungiyar Kwankwasiya Saudi Arabia ƙungiya ce da wasu mazauna Saudiya 'yan arewacin Najeriya suka buɗe ta don ƙauna da soyayya ga jagoran Kwankwasiya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Rana a bakin harami a garin Makka da kuma shabaki a garin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yan wannan ƙungiya na matuƙar ba hakika sun cancanci yabo da jinjina, da haka ƙungiyar Kwankwasiya Promoters take karrama su.
Wa ta'ala da ya tara mu ga baki ɗaya a wannan waje mai albarka. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai albarka. Muna godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa gudunmawa da yake bamu da jajircewarsa wajen ganin Kwankwasiya ta ci gaba a Najeriya da jihar Kano ga baki ɗaya. Muna godiya ga dukkanin manyan baki wanda suka halarci wannan taro namu. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya da dukkanin membobinmu da ciyaman na wannan ƙungiya da dukkanin baki da suka zo wannan guri. Muna godiya a gare su. Allah mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. Kafin mu yi addu'a, akwai saƙo na musamman. Da Allah wanda suke surutu su tsaya su ji saƙon. An yi tuya an manta da albasa. An yi tuya an manta da albasa. Jagoran matasan Kwankwasiya na ɗaya daga cikin waɗanda za a karrama a basu lambar yabo, Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso. Don haka zai dawo ya tsaya a nan. Sai ma na gayyaci Alhaji Shehu Wajen Sagagi, na gayyaci Dr. Ɗan Yaro Ali Yakasai, na gayyaci Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, na gayyaci Abubakar Biye, na gayyaci dukkan waɗanda suke haya da musamman Hajiya Yayin Gabo, Hajiya Zainab Abu Bako, Hajiya Amina da sauran sun zo su gowa jagoran
Ba kama.
Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso. Please put hands together for Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso.
Zai gabatar da hira ta musamman a gidan rediyon Express ƙarfe 10 zuwa 11 a yau insha Allah. Hajiya Aisha da farfage taro ba tare da ta tofa albarkacin bakin ba. Daga kayan bayani na kasa da minti 1 da minti haka kawo ya sanya mana albarka a wannan taro.
Kwankwasiya! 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 Najeriya! Najeriya! Kano! Allah ka da mana da kujerar mu. To a gurguje, jagororin Kwankwasiya na Haitebul da yan gwagwarmayar Kwankwasiya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Zan yi bayani kaɗan ne akan wannan ƙungiya. Ita dai wannan ƙungiya da kuka ganta ba mallakin kowa ba ce, mallakin mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce. Ƙungiyar mu ba ta shafi kowa ba, ba ta shafi gidan wani ba. Gidanta shi ne jagoranta mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma motto ɗinmu sai abin da Kwankwaso kawai. To saboda haka nake daɗa gode wannan ƙungiya da jajircewa, kuma duk abin da aka ga ƙungiyar nan ta yi, daga abincin ci, ruwan sha, a ba wanda muka je gidansa muka ce ya ba mu sisin kwabo, da kuɗin mu muka haɗa yan ƙungiya muka. To saboda haka mun fito ne za mu sadaukar da rayuwar mu da lafiyar mu a kan ganin Kwankwasiya ta kafa mulki 2023 sama da ƙasa. Saboda haka Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma muna son a yi mana addu'a ta fatan alheri, Allah ya mai da wannan ƙungiya ta zama Najeriya.
DJ, thank you very much. Thank you very much.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Yau a Kano babu ta baba.
Abba gida gida Abba.
Ina kwano ina roba.
Abba gida gida Abba.
Jama'a mu tsaya mu dan duba.
Abba gida gida Abba.
Mu kyala halin su yan ruba.
Abba gida gida Abba.
Mafusawa ta su ta yi oba.
Abba gida gida Abba.
A'in Jafar yanzu ta shirya.
Abba gida gida
Jinin su zai hau har da mafi ba.
Abba gida gida Abba.
Ta ce Tijjani kai nuni.
Abba gida gida Abba.
Na fatan su gaggane.
Abba gida gida Abba.
Ƙara shirin yaƙi su gani. Zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani. Zaɓe Abba Kano da wuri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Mai sama mai ƙasa sarki Allah a dafa mu waƙar layyo.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Shi ne ya yi fari da baƙi, komai ya nufa haka zagayyo.
Ku gaya musu Abba yana da guri.
Shi ya nufe mu muke yin waƙa har jama'a su taho su jiyo.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Wanda rafaskara ka fifita kai ne kai hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani. Zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Kai tsira da amincin naka ga zaɓaɓɓen ka abu nutsuwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ɗan Abdullah madafar bayi shi na riƙe ba na kaduwa.
Ku gaya musu Abba yana da guri.
Alaye da sahabbai ya Allah ka saka su ciki haɗuwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Sanya bayan Allah sun ba annabi fansa da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani. Zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
A'in Jafar ce ta saka ni na yawa kagun Abba gida.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
A'in Jafar kin cancanta na kalli zuma kin zarce guda.
Ku gaya musu Abba yana da guri.
Ashe tafiyar ki da Abba tun da can kin saba ba wani da.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Nauyin waƙa ta kika ɗauka, ni kwana ce ki bari su gani.
Ƙara shirin yaƙi su gani. Zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Abba Kabir Yusuf AKY gaida gwanin da yake nutsuwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ɗan asali ɗan dangi ne, ya san daraja ta uba da uwa.
Ku gaya musu Abba yana da guri.
Ba Mu da shakka ko kokonto, mun san dai gwanda da ruwa.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ka ƙara shirin yaƙi su gani, PDP hanta da jini.
Ƙara shirin yaƙi su gani, zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Kaya abin da ya dace, Kwankwasa zaɓin Abba Kano ya riko.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Wanda ya ce siriki ne mai kaya, shi ne ke ba da dako.
Gaya musu Abba yana da guri.
Sannan Allah ne ke tsara dukan komai, kada dai mu mako.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Imaninmu da shi ta saka muka yarda yana ji har da gani.
Ƙara shirin yaƙi su gani, zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Ka ƙara shirin yaƙi, in za su fito a gaya musu za ya fito.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ka ba mara ɗakunya ranar zaɓe ƙuri'a, dangi su fito.
Gaya musu Abba yana da guri.
Sannan mu kasa mu tsare ba cuwa-cuwa, canji ne za ya fito.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Ku gaya musu Abba Kabir ya shirya, bambanci ne za su gani.
Ƙara shirin yaƙi su gani, zaɓe Abba Kano da guri. Abba Kabir Yusuf PDP za mu riƙe hanta da jini.
Tun da ƙasar mu ana wahala da akwai wasu mugaye a ciki.
Ƙara shirin yaƙi su gani.
Gashi garin mu ana shan sofa.